Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ‘yan uwa, ga tarihin Annabi Suleiman alaihi salam. Annabi Suleiman alaihi salam shine ɗan Annabi Dauda alaihi salam. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce Allah ya saukar wa da Annabi Dauda alaihi salam littafi wanda yake ɗauke da tambayoyi guda 13. Sai Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Dauda alaihi salam wahayi akan ya tambayi ɗansa Annabi Suleiman alaihi salam wannan tambayoyi guda 13. In ya amsa su, to shine khalifa a bayansa. Sai Annabi Dauda alaihi salam ya kirawo malaman Bani Isra'ila guda 70 da kuma masu yawan bauta a cikinsu, su ma guda 70. Sai ya zaunar da Annabi Suleiman alaihi salam a gabansu, sai ya ce, "Ya kai ƙaramin ɗana, haƙiƙa Ubangiji ya saukar mini da wani littafi daga sama, a cikinsa akwai tambayoyi, ya kuma umarce ni da in yi maka tambaya a kansu. Idan ka amsa su, to kai ne khalifa a bayana." Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce, "To, Annabi zai yi min tambaya akan abin da aka bayyana masa, amma dogaro na yana ga Allahu subhanahu wa ta'ala." Sai Annabi Dauda alaihi salam ya ce, "Ya kai ƙaramin ɗana, menene ya fi kowane abu kusanci, kuma menene ya fi kowane abu nisa? Menene kuma ya fi ɗeba kewa ga al'amura, kuma menene ya fi muni ga al'amura? Menene ya fi kyau ga sauran abubuwa, kuma menene ya fi muni ga sauran abubuwa? Menene ya fi ƙanƙanta ga abubuwa, kuma menene ya fi yawa ga sauran abubuwa? Kuma wane abubuwa ne guda biyu a tsaye, wane abubuwa ne guda biyu suke kai kawo, kuma wane abubuwa ne guda biyu suka yi tarayya, kuma wane abubuwa ne guda biyu maƙiyan juna, kuma wane abu ne idan mutum ya hau shi za a guje masa a ƙarshensa, kuma wane abu ne idan mutum ya hau shi za a zarge shi a ƙarshensa?" Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce, "Abin da ya fi kowanne abu kusanci ita ce lahira, abin da ya fi kowane abu nisa kuwa shine abin da ya tsere maka daga duniya, abin da kuma ya fi ɗeba kewa ga al'amura, abin da yake sujjada a tare da shi akwai rai, abin da ya fi kowane abu muni shine abin da ya yi sujada babu rai a tare da shi. Abu mafi yawan sauran abubuwa kuwa shine imani bayan kafirci, mafi munin abubuwa kuma shine kafirci bayan imani. Abu mafi ƙanƙanta kuwa shine yaƙini, abu mafi yawa ga sauran abubuwa kuma shine kokwanto. Abubuwa biyu da suke tsaye su ne sama da ƙasa, waɗanda suke kai kawo su ne rana da wata. Abubuwan da suka yi tarayya ga juna su ne dare da rana, maƙiya ga juna kuma su ne mutuwa da rayuwa. Al'amarin da idan ka hau shi kuma za a guje maka a ƙarshensa shine haƙuri lokacin fushi, wanda kuma za a zarge shi a ƙarshensa shine hukunci lokacin fushi. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce, "Wannan shine jawabin wannan tambayoyi daidai da yadda aka saukar daga sama." Sai waɗannan malaman Bani Isra'ila da kuma masu yawan bautar a cikinsu suka ce ba su yadda ba har sai su ma sun yi masa wata tambaya, idan ya amsa sun yadda shine khalifa. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce, "Ku tambaye ni, ni dai dogaro na shine Allahu subhanahu wa ta'ala." Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, ku biyo mu mu ji tambayoyin da malaman Bani Isra'ila ko kuma malaman Bani Isra'ila tambayoyin da za su yi ma a Annabi Suleiman alaihi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.